Ga ni ga autan ɗan Bunza.
Yes.
Auta, na ji mutane na ce min ana cewa mutumin kirki ne, ni na zo ka ce ina haɗa fada tsakaninka da Allah ba sulhu nake ba.
Kai ne kutuba da ba mu san ka ba ne. Kwanan sani na ma wallahi. Kuna gefe. Ana bugun fata dan durin wannan, kai ka sani.
Ana nan ne.
Ana bugun fata.
Ana nan ne.
Fata na saka shi dan durin wannan.
Ga ni ga autan ɗan Bunza, sarki mai matasan Na ga inda ka tafi kudu arewa ta hinsa zagaye ka, ana cewa mai matasan.
Gaskiya ne. Wallahi Allah ai gida ce ko ba ka ba. Biyayya ce in kai ta sai an yi ma. Mun yi wa manyan mu. Mu dole a yi muna ko ba ka ba. Wai mu muke sa muna ba. Haka take a rubuce take. Allah ne yayi, in dai ka bi na gaba da kai sai an bi ka.
Kuma kanka nuna bakin ciki da kuma ke tashi.
Gaskiya ne, in dai ka bi na gaba da kai wallahi na ƙasa da kai sun bi ka.
Kuma ka nuna soyayya gare
Ai shine, ai shine kowa ya mu muna son samun kowa wallahi.
Na'am.
In dai samu ne muna so dan uwan mai samu. Bai da mu ko ba gaba muna son namu ya samu, bai da mu in namu ya samu za mu samu.
Wata in wannan bai wannan zai.
Yawwa, haka rayuwa take.
Wani sako gare ka ga masoya, auta?
So shine sako ne ayi a dinga wa yan uwa addu'a ko ba gaba. Addu'a ce ko ba gaba sai ta faɗi kuma baka san waye zai ma rana ba. Yau da gobe ko ba gaba. Wata rana sai labari. Ayi haƙuri dan Allah wanda na bata rai a wannan magana da ne Allah ya yafe mu, ayi haƙuri.
Auta sai ga
My name is Autan Dan Bunza mai guduma.
Mai matasan dambe.
Mai matasa yan dambe. An gon Halimatu Sadiya dan turin wannan.
Gyara zali jalali sarkin jangai Allah mai yada ya so Allah. Gyara muna ya jalawa mai jangai.
In ka ji rigiji gabji to ka san za a yi gumurzun zakuna. Sai dai kafin in tsunduma cikin kawo muku wannan shahararren albishir, zan ce muku ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Mabota kallon dambe, musamman masu kallon damben gargajiya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Yayan Tifa, zan ba ku wani shahararren albishir. Ranar Ladi wanda ya yi daidai da 28 ga watan 4 shekara ta 2024, ranar za mu gwangwaje ku da wasu shahararrun wasannin damben gargajiya na kimanin kuɗi har naira 300,000, damba ɗaya ɗaya har guda uku, damba masu ƙayatarwa da burgewa. Damban farko za a fafata ne tsakanin Bahagon Autan Mamman yaro mai lokaci daga ɓangaren Jamus da Autan na Aisha yaro mai zafi daga ɓangaren Gurmaɗa. Damba ne na naira ɗaya har naira 100,000. Sai damba na biyu wanda za a fafata tsakanin Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda yaro mai zafi daga ɓangaren Jamus da Manu shagon garkuwan Cindo jaki shaduka daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi ma damba ne na naira ɗaya har naira 100,000. Sai damba na ƙarshe wanda za mu gwangwaje ku da shi, damban mata wanda za a fafata tsakanin Ummi wacce ta fito daga ɓangaren Jamus 'yar jihar Kaduna da Fati Alanta wacce ta fito daga ɓangaren Kudu 'yar jihar Plateau. Shi ma damba ne na naira ɗaya har naira 100,000. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya ranar Ladi, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya bakku. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kuɗin shiga naira 1000 ne kacal. Sai kun zo sai mun gan ku.
Gyara ya ahadun, gyara Allah. Gyara ahadun, gyara Allah. Rana ta tafiya mai rigango. Rana ta tafiya mai rigango.